Yanzu ga labarin da yake ta trending a social media. Wato labarin da yake ta trending a social media shine labarin Wike, inda PDP ta yi fatali da shi, ta watsar da shi. Ku biyo ni mu ga yanda aka yi al'amarin. Wato shi Wike ɗaya ne daga cikin wato membobi na wato PDP wanda ake ji da su a wancan lokacin. To amma dai lokacin yana gwamna ma an samu tataɓurza inda aka rinka samun matsaloli da dama. A wannan lokacin kuma inda yake wato ministan Abuja, ya ce shi still yana cikin wato memba na PDP, shi dan PDP ne. To amma abin da zai baka wato mamaki shine yaya za a yi a rinka taruka kuma Wike baya zuwa wajen wannan taruka? Wannan ta sa mutane duk suka shiga shakku cewar to yana matsayin ɗan PDP kuma gashi yana ba PDP matsala. To sai dai abin da ya faru kuma a wannan taron da suka yi wato na PDP, an taru mutane da dama, shine wato an samu wasu membobi manya-manya inda aka cire su har da Wike ɗin, inda suka ce sun cire su daga jam'iyyar, yanzu su ba 'yan PDP ba ne, saboda zaman su matsala kawai yake ba su, in banda matsaloli da ake ta kirkirowa a cikin jam'iyyar babu abin da suke samun ci gaba da su. Saboda haka sun yi watsi da su, ba 'yan jam'iyya ba ne, sun cire su daga jam'iyyar. Faɗin hakan ya sa mutane an ja cece kuce, inda wasu ke magana to me zai sa a cire shi, wasu kuma suke cewa eh tabbas ba shi da wani amfanin da zai musu a jam'iyyar tunda da ya jawo musu matsaloli yake, su suka san matsalar su. Inda wasu kuma manya wato gagga a cikin jam'iyyar suka ce yanzu ne jam'iyyar za ta ci gaba da ɗagawa, babu kuma gudu babu ja da baya. Wasu matsaloli da suke damun su yanzu sun kau da su kenan. Sai dai kuma a cikin taron nasu sun canja wato shugaban jam'iyya, inda suka nuna cewar yanzu jam'iyyarsu ta dawo daidai, yanzu kuma za a ci gaba da turka-turka, babu wata jam'iyyar da za ta iya tsaida su har sai sun kai ga shugabancin ƙasa. Ko me za ku ce? Wane irin fata za ku yi wa PDP da ta yi wannan aikin? Mu haɗu a kashi